Nan saboda haka sai mu yi hankali, mu yi hankali da malaman tsibbo da bokaye. Wani yana cewa, to ya aka kawo malaman tsibbo haka, ga su kuma malaman? Eh, wata abin da ba mu sani wasu malaman tsibbo ɗin nan ba aikin addini kawai suke, littattafan addini kawai suke karatu ba. Akwai wasu littattafai specifically an yi su don tsibbo. To wannan littattafan suna karatunsu. Misali, akwai littafin da ake kira Shamsul Ma'ariful Kubra. Shamsul Ma'ariful Kubra littafi ne na ɓoye. Ba abinda a cikin wannan littafi sai karantar da sihiri, sai karantar da sihiri. Littafi ne babba, juz'i babba, duk abin da yake ciki karatun sihiri da karantar da sihiri. Sannan akwai Al-Lu'lu wal Murjan fi Istihdar al-Jan, shi ma littafi ne wanda yake karantar da sihiri. Sannan akwai wani ƙaramin littafi ana kiransa Al-Awfaq na Gazali, shi ma ba abin da yake karantarsuwa sai karantar da tsafi, amma da Larabci. To abin da ke ƙwaruwar mutanenmu shine wasu ane musu uzuri gaskiya. Mutanenmu da zaran sun ga littafi da Bismillahir Rahmanir Rahim da ayoyi ciki da hadisai, to sai su ɗauki cewa gaskiya ne. Da zaran an rubuta shi da Arabic, sai su ɗauki cewa eh, gaskiya ne, ana amfani da shi. To ba gaskiya ba ne. Kamar waɗannan littafan da kuka ji, ba gaskiya ba ne. Lallai an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, an sa ayoyi, amma littafai ne na tsibbo, koyon tsafi a Larabce, a Hausance. Littafai ne na koyon tsafi a ƙasar Hausa. Ko mafi yawan masu tsibbo duk suna da waɗannan littafai, wanda ba su iya karanta kuma sai a ɗauki laƙani daga ciki, sai a ba su laƙani, abinda ake kira laƙani kenan. To banda abin da ya shafi bokanci cikin maganunukan da muka ce ya halatta a nema, banda shi.